Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzane, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na 28 cikin littafin Dawwammamen Haske, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, littafin Sheikh Fathallah Gulan. Idan ban manta ba, a darasin da ya gabata muna magana ne akan sifa ta uku cikin sifofi na annabawa alaihi salam, musamman ma Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato sifa ta isar da saƙo, al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Mun dakata a lokacin da muke bayani akan iri yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya muhimmanta wato kiran da yake yi gaba ɗaya ya zama wani abu ne wanda ya fara gabatar da shi a aikace. Mun yi ishara zuwa ga yadda ya zama wajibi mu yi aiki domin isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala a ko'ina, har muke jin tsoron cewa kada ya zama na rashin yin haka ya zamo dalili da Ubangiji zai tambaye mu, saboda al'umma kam suna buƙata na isar musu da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya daidai da irin fitra ta ɗan adam. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama a kowane lokaci bai da wani tunani illa ya zai iya isar wa mutane da saƙo. Aikinsa kenan ba dare ba rana. Aikin da ya dinga yi kenan, yana kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mutuna lokacin da yake ƙoƙarin ganin ya gabatar da wannan kira a ga amminsa Abu Talib, Allah ya ƙara yarda da shi. Kamar yadda wasu malamai suka tafi akan cewa lallai ya musulunta amma a asircance, amma a bayyanance dai wasu kuma malamai sun tabbatar da wasu hadisai da ke nuna cewa lallai bai musulunta ba. Mun ga irin yadda lokacin da ya ɗauki shekaru wurin sama kusa 40 yana baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya da kulawa. Ya zamo kamar wata katanga da ta hana kafirai su cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abu Talib shi ne ya zama musu wannan jagora, ya ɗauki wahalhalu da yawa domin baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya na ya dace. Ya gabatar da wannan aikin ba tare da nawa ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci matsaloli tare da Ƙuraishawa saboda kiran da yake yi, to tare da Abu Talib ne ya fuskanta. Sun ƙaurace masa, sun musu ƙawanya, sun hana a yi mu'amala da su, duka dai ya ɗauki waɗannan wahalhalu. Abu Talib lokacin da yake kan shimfiɗar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki ransa a ciki, manzon Allah ya zo yana cewa, ya amina, ka ce la ilaha illallahu, ni kuwa in jarin hujja, in zama maka hujja ko shaida a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ga su Abu Jahal da Abdullahi ibn Abi Umayya sun zo sun tsaya suna kiran shi, suna cewa ka rasu akan abin da mahaifinka ya rasu a kai. Haka ya ta kira. A ƙarshe dai ya rasu, ya ce yana tare da abin da yake mahaifinsa ya rasu a kai, ma'ana ya tsarin ibadan da suke yi wanda a lokacin ba a aiko annabi ba. A haka dai har ya rasu. Annabi kuma ya ce zai nema masa gafara matukan dai ba a hana shi ba. Shine aka ce ayan nan ta sauka, Allah yana faɗi a cikin suratul Tauba: ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Ma'ana annabi da muminai waɗanda suka yi imani Bai kamata su nema wa mushrikai gafara ba, ko da kuwa makusantansu ne, bayan sun ya bayyana musu cewa waɗannan mutane 'yan wuta ne. Ko da dai wata riwayan ta nuna cewa lallai Abu Ɗalib ya musulunta, amma ya ɓoye musuluncinsa ga Ƙuraishawa. Haka Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yarda da shi, yake fatan ƙwarin gaske wurin ganin cewa Abu Ɗalib ya musulunta. An ruwaito cewa lokacin da Sayyidina Abubakar ya ɗauko mahaifinsa, wato ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama domin ya musulunta, Annabi yake cewa ina ma da a ce ka bar wannan dattijon a gida, mu mu tafi wurinsa. Sai Sayyidina Abubakar ya ce ina so ne ya samu shiriya. Wallahi Allah, na rantse da Ubangijin da ya aiko ka da gaskiya, da zan fi farin ciki idan da Abi Ɗalib ne ya musulunta ba mahaifina ba, ba wai a kan musuluncin mahaifina. Don haka yana fatan ganin cewa ya samar da wannan musulunta. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga har a lokacin da mutum yake kan shimfiɗan rasuwa, yana zuwa ya gabatar masa da kira zuwa ga Allah, irin wannan kira ya dage matuƙa. Ba ma wannan kawai ba ne, mu duba tarihi mu ga yadda abubuwa suka kasance tsakanin shi da Wahshi, wanda shi ne ya kashe amminsa Hamza, Allah ya ƙara yarda da shi. Tarihi ya bayyana mana cewa an ruwaito hadisi daga Ibn Abbas, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika wa Wahshi ibn Harb, wanda shi ne ya kashe Hamza, ya aika masa yana kiransa zuwa ga ya shiga addinin Musulunci. Da ya aika masa, sai shi kuma Wahshi ya aiko ya ce, ya Muhammad, ya za ka rinƙa kirana a cikin in zo in shiga addininka bayan ka ce duk mutumin da ya kashe rai ko ya haɗa Allah da wani a wurin bauta ko ya aikata zina, to ya aikata babban zunubi, kuma za a ninninka masa azaba ya kuma dawwama a cikin wuta cikin wulaƙanci. Ni duka waɗannan abubuwan na riga na aikata su. Shin akwai abin da zai sauƙaƙe min ne ya zamana a yafe min waɗannan abubuwa da kake kira na? Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da aya a cikin Suratul Furqan. Allah yana cewa illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Ma'ana duk waɗannan ayyuka da aka aikata za su dawwama a cikin wuta banda wanda ya yi imani ya tuba a farko, ma'ana akan abin da ya aikata, sannan ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma aikata ayyuka na gari. Kaga sharuɗa uku. Sai aka ce waɗannan kam su ne mutanen da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake canza munanan ayyukansu su koma kyawawa. Lallai Allah mai yawan gafara da rahama ne. Da aka gaya ma Wahshi wannan aya da ta sauka, sai yake ce ya Muhammad, wannan sharaɗin kam ya yi tsauri, cewa fa aka yi sai ya tuba, ya yi imani har kuma ya aiki na gari. To ta yiwu ba zan iya yin wannan ba, kawai ku tafi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wata ayan. Allah yana cewa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ma'ana lallai Allah Maɗaukakin Sarki baya gafarta ma duk wanda ya mutu yana haɗa shi da wani a wurin bauta, amma yana gafarta abin da bai kai haka ba ga wanda shi ma ya so. Sai Wahshi ya ce ya Muhammad, wannan ɗin ma ai kaga sai Allah ya so. Idan Allah bai so mun haka ɗin ba, bai so in shiryu ba, ai kaga ba wani abu, kawai a tafi, ba wani buƙatan haka. Sai Allah ya saukar da aya, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ma'ana ya Rasulullah, ka ce ya ku bayina, ka gaya ma bayina waɗanda suka wuce gona da iri akan al'amuransu, suka aikata laifuffukan da ya yi musu daɗi, zunubai da yawa, ko ma wani irin zunubi ne, ka gaya masu cewa kada su soma su yanke ƙauna daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki yana gafarta dukkan zunubai baki ɗaya, domin shi mai yawan gafara da jin ƙai ne. Sai Wahshi yake ce to a'a, yanzu kam sai ya musulunta. Kaga yadda ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan tsari, ya bayyana cewa musuluncin nan da abin sai ya tuba kaza kaza, Ya za a karɓe shi? Har dai Annabi sallallahu alaihi wasallama da shike shi a gurinsa ba a zuwa a tafi kawai, koya ka zo akwai mafita, sallallahu alaihi wasallam. Don haka Wahshi yanzu ya zama ɗaya daga cikin sahabban da ya zama wajibi mu idan an faɗi sunansu mu ce radiyallahu anhu. Amma fa kar mu manta shi ne ya kashe Hamza. Wannan abu ne wanda shi kanshi ba zai iya mantawa ba, kuma babu wanda zai iya manta da wannan abu da ya faru. Babu shakka shigan shi musulunci ya share duk wani abun da wato ya aikata a baya, kuma ba za a yi mishi huƙuba ba ranar lahira akan wannan abu da ya aikata, saboda ya riga ya zama musulmi. Duk wani zunubin da mutum ya aikata kafin ya zama musulmi, Ubangiji yana gafarta masa da zaran ya zama musulmi. Lallai kam ya samu nasara a wannan, amma fa kar mu manta shine ya kashe Hamza radiyallahu ta'ala anhu. Hamza shine babban gwarzo, ko kuma mu ce wannan babban jigo wanda gaba ɗaya ake tsoronsa. Shine mutumin da a zamanin jahiliya yakan fita farauta ya kamo zaki. Shine mutumin da ya miƙa ragamarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musulunta. Shine mutumin da wacce ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ta shayar da shi. Don haka yana da martaba na ɗan uwa kuma ammi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musulmai kafin shi suna rayuwa ne cikin tsoro, amma bayan Hamza sun zamo sun rayu cikin aminci. Lokacin da ya musulunta, gaba ɗaya yankin tsibirin Larabawa sai da suka ji sautin musulunci, musulmai na kabbara suna farin ciki. Wannan fa shine Hamza. Kuma wannan shine Wahshi wanda ya kashe wannan Hamza a lokacin yana zamanin jahiliya. Ya harbe shi da wani mashi a lokacin da ake yaƙi a Uhudu. Sayyidina Hamza ya faɗi ya rasu a lokacin yana cewa bai yadda da duk wani abu ba in ba la ilaha illallahu ba. To wannan fa shine ya kashe Hamza. Shine wanda da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ga gawansa bayan an kashe shi ya kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zubar da hawaye saboda shi. To yau fa ga wanda ya kashe Hamza, wanda jini za mu iya cewa hannunsa cike yake da jinin Hamza, amma ya zo ya miƙa hannunsa zuwa, balma Annabi ne ya gayyace shi ya zo ya shiga musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama fa haka da'awa yake a gurin shi. Kaga duk wancan zafin da wannan raɗaɗin bai hana shi kira zuwa ga Allah ba, balma ya kira shi zuwa ga shiga musulunci. Bayan ya musulunta ma, Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda rashin mantawa da wannan abin, ma'ana wanda ya kasan zuciya yadda take, ya kira Wahshi yake ce, shin Wahshi za ka iya kai ƙoƙari ka ɗan rinƙa nesa da mu kar mu rinƙa ganin ka, domin duk sanda na ganka ina tunawa da Hamza. Wannan ma wani raɗaɗin ne ya sami Wahshi. Don haka kuma ba shi da wani hanya sai ya nuna biyayyansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai ya zamana ya nisanci Annabi, baya zuwa gaba da gaba tare da Annabi, yana hango Annabi ne daga nesa, yana jira, yana ina ma za a samu lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce a yanzu komai ya zamo ya yi daidai, ka dawo ka ci gaba da rayuwanka. A haka yi ta ƙoƙari, ya ta fata ya samu wannan daman. Kullum yana fatan ina ma Annabi zai ce a'a yanzu ka zo ka rayu normal, ka bayi yanda ya kamata, ka zo ka bayyana a gabana babu wani matsala. Kwatsam sai ya ji an ce Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati. Wannan labari ne da ya kiɗima Wahshi sosai. Labari ne da ya zo kaman an saukar masa da tsawa. Don haka yanzu babu maganan fatan cewa Annabi ya ce zo ka ci gaba da rayuwa. A haka Wahshi ya ci gaba da rayuwa, yana ta ƙoƙari yaya za a yi aikin da zai kankare masa wannan zunubi, duk da cewa Ubangiji ya yafe masa, amma dai abu ne ya bari a zuciya, al'umma ba za su manta ba. Ana haka sai aka zo za a yi yaƙin Yamama. Kawai sai Wahshi ya shiga cikin tawaga na ƙarƙashin jagorancin Khalid bin Walid, wanda aka aika su zuwa Yamama domin su yaƙi wannan maƙaryacin da yake da'awan annabta, wato Musailamatul Kazzab. Wahshi ya ɗauki wannan a matsayin wata dama ce da zai iya kankare zunubin da ya gabatar a baya.
Don haka ya shiga cikin jagororin yaƙi. Ana cikin yaƙin ne bayan an kiyaye, an killace Musailamatul Kazzab, ba shi da mafita inda zai fito, sai ya ɓullo ta wani wuri. Dama Wahshi ya riga ya samar da ya gyara wato wannan mashin da ya jefi Hamza da shi, ya harbe shi da shi ya rasu. Ya gyara wannan mashin da kyau, ya zo yaƙin ma'arakat Yamama. Da aka ce mishi ga maƙiyin Allah can ya fito, ga nan zai gudu, da ya daidaita shi ya jefa mishi wannan mashin, haka ya faɗi ya mutu nan take. Nan take da Wahshi, Sayyidina Wahshi Allah ya ƙara yarda da shi, ya ga haka ya faɗi wa Allah sujada, ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. A nan kamar zuciyarsa tana cewa, ya Rasulullahi, yanzu lokaci ya yi da zan iya dawowa in zo in ganka, ya Rasulullahi, in tsaya a gabanka, za ka yi mini wannan izini? Babu shakka ba mu san amsan da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya bashi a wannan gurin ba. Amma yadda muka san rahama irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu iya cewa ruhaniyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta karɓe shi. Ya zamo ɗaya daga cikin waɗanda suke ci gaba da rayuwarsu. Wannan ya kawo ƙarshen irin yadda wato yake tunawa Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Hamza. Babu shakka irin wannan mutane su ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da kira, ba don komai ba saboda kiran shi a gare su shine aikin da ya zo yi. Koya suka yi abubuwa waɗanda suka zamo dalilai na kashe mutane da yawa ko kuma raba musulunci da wasu jigajigan mutane, bai yi tasiri ya hana su Annabi sallallahu alaihi wasallama isar musu da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba. Haka ya ci gaba. Ba fa wannan ne kawai misali na Wahshi ba. Ga Ikramata ibn Abi Jahal nan, Allah ya ƙara yarda da shi. Ikrama mutum ne da aka san shi da ƙin musulunci, ƙi na inna naha, ƙin ma ya wuce dukkan misali. Shi kanshi yana ganin cewa shi maƙiyin musulunci ne na a buga misali da shi. Ta me ya sai sa ba zai zama haka ba? Ya fito daga gidan da yake gidan ma gaba ɗaya tarkiban gidan ya ginu ne akan ƙiyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maƙiya Annabi ne. Mai gidan shine Abu Jahal. Kuma wannan jahilci nashi da ake ce mai Abu Jahal bai wai tsaya a kan shi ba, sai da ya bi duka 'yan gidan, kowa yana da gwargwadon jahilci da wuce gona da iri. Amma Ikrama a nan za a iya cewa yana gasa ne ma da mahaifinsa wurin iya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa yin wani makirci domin cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba face yana ɗaya daga cikin waɗanda suka zamo cikin wannan aiki waɗanda maƙiya suka gabatar. Don haka lokacin da aka zo aka buɗe garin Makka, mutanen garin Makka suka musulunta, Ikrama ma ya ce shi fa ba zai musulunta ba. Haka ya ci gaba da zama maƙiyin musulunci mai husuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yaƙi Annabi da takobinsa, sannan daga ƙarshe ya gudu zuwa garin ƙasar Yaman. Ummu Hakim bint al-Haris ibn Hisham ita ce matarsa, mace ce mai hankali ƙwaran gaske. ‘Yar amminsa wato ta musulunta. Da ta musulunta ta ga mijinta ya gudu zuwa Yaman, saboda cika alkawari haka ta tashi ta tafi Yaman, ta je ta yi ta rarashin mijinta har ya yadda zai dawo garinsa. Ta kuma zo ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta bayyana Annabi zai yafe maka, amma yana jin kunyan ya zo ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda irin baƙin gaba da ƙiyayya da ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani hanya na cutar wanda bai yi ba. Idan ana neman a yaɗa ƙaya ne, a watsa ƙaya a hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bi domin ya taka, za ka samu ba wai yana cikin masu watsa ƙayan ba, ai shi ne shugaba. Idan ana neman waɗanda idan Annabi ya sujada za su watsa mishi ƙasa ne, shi ne ke kan gaba cikin masu watsawa. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fatan ya ga cewa ya musulunta kamar yadda Wahshi ya musulunta. Lokacin da Ikrama ya zo ya dawo daga Yaman, ma'ana bayan matansa ta nemi haka, ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya tarbe shi cikin farin ciki, Yana cewa maraba da mahayin dokin da ya hijira, maraba da mahayin dokin da ya hijira. Haka ya ta faɗin haka har sau uku sallallahu alaihi wasallam. Sahih, a lokacin babu maganar hijira domin an riga an yi Fathu Makka, amma yana nufin cewa mutumin da ya bar gari akan doki, ya bar gari saboda wani dalili. Don haka yana nuna cewa ya zo ne daga wuri mai nisa, don haka Annabi ya maraba da shi ƙwarai. Lokacin da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi maraba da shi da irin wannan tarba mai girma, ya yi lale marhabin da shi, to wannan tarban ya narkar da duk wata adawa da take cikin zuciyarsa. Ya sa Ikrama yanzu ya zamo a shirye yake karɓi musulunci. Nan take kuwa ya yi faɗi kalman shahada, ya zamo ɗaya daga cikin musulmai, ya duƙar da kai saboda kunya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce, ya manzan Allah, ina roƙonka ka nema mini gafaran akan duk wani irin adawa, wata irin adawa da na yi da kai baki ɗaya, ko kuma a duk wani yanayi da na cutar da kai, duk wani hanya da na taimaki masu haɗa Allah da wani bauta, ka roƙi Allah ya yafe min waɗannan abubuwa. Annabi ya ɗaga hannunsa sama ya ce, Allahumma ighfir li Ikramata kulla adawatin adaniha aw mawkibin aw da'a fihi yuridu an yasudda an sabilik. Ya Ubangiji, ina roƙonka ka gafarta ma Ikrama akan duk wani gaba da yayi da ni, ko wani matsayi da aka sanya shi yana ƙoƙarin toshe hanyar Allah. Allah gafarta masa akan wannan abin da ya aikata. Haka Ikrama ya samu wannan addu'a. Haka Ikrama ya zama na ya samu wani yanayi a lokacin da Annabi yake addu'a ya fashe da kuka, domin bai taɓa tunanin irin wannan tarba ba, bai taɓa tunanin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai iya gabatar mishi da wannan addu'a ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin bayi da wani aiki dama sai kira zuwa ga Allah, ko da kuwa wanda yake kiran ma ya cutar da shi, ba zai ce a'a bari in bar shi ya ci gaba da rayuwa ya mutu ya shiga wuta ba. Annabi ba aikin shi ne haka ba. Da Ikrama ya ga haka sai ya ce, to ko wallahi ya manzan Allah, ba za duk wani abu da na taɓa ciyarwa na dukiya saboda in toshe hanyar Allah, to sai na ninka wannan dukiyan wurin ɗaukaka kalmar Allah. Duk wani yaƙi da na yi saboda in toshe kalmar Allah, sai na ninka jaruntan da na yi a yaƙin da zan yi yanzu domin ɗaukaka kalmar Allah. Ikrama kuwa ya cika alkawarin da ya wa Allah, domin a yaƙin Yarmouk a nan ne ya yi shahada. Ikrama ya shiga cikin yaƙin da aka gabatar na Yarmouk, yana tare da matansa da 'ya'yansa. Lokacin da aka ji masa ciwo, aka ɗauke shi zuwa hema saboda a lura a masa magani. Matarsa da 'ya'yansa suka gan shi suka fara kuka. Sai Ikrama yake gaya wa matansa cewa, a'a, kada ki yi kuka, ni fa ba zan mutu ba har sai an yi nasara a wannan yaƙin. Wannan kamar wata karama ce tasa daga cikin karamomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama shi da shi. Ba daɗe ba kuwa sai amminsa Haris ibn Hisham ya shigo yake cewa, kai aiko alhamdulillahi, albishirinku, musulmai sun sami nasara, Allah ya maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ikrama ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan ne kuma ransa ya fita yana faɗin cewa, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ma'ana, ya Ubangiji, ka karɓi raina ina musulmi, ka kuma sadar da ni da bayan Allah salihai. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama a kowane lokaci yana fata da rajin ganin cewa mutane sun sami shiriya, saboda ya haka ne ya aiki, ya tsaya tsayin daka wurin isar da saƙonsa zuwa ga ko'ina. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya zuwa yanzu, sakamakon aikin da ya yi ne saƙonsa ya isa zuwa ga dubbai da miliyoyin mutane. Ya isar da wannan saƙo a matsayin rahama da isar da saƙo har ga maƙiya. Don haka wannan babban dalili ne da ke nuna cewa sifan isar da saƙo a gurin Annabinmu sallallahu alaihi wasallama ya riga ya kai ƙololuwa, wanda babu wani mahaluki da zai iya kai wannan ƙololuwar. Wannan haka shi Annabinmu sallallahu alaihi wasallama yake yi. Babu wani wanda za a iya cewa gashi an taɓa ganinsa matsayinsa akan har kai da Isar da saƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana damuwa da damuwan ɗaukacin al'umma baki ɗaya. Ya rayu saboda ya isar musu da saƙon da zai fitar da su daga cikin duhu zuwa hasken musulunci. Yakan je shekara da shekaru ya ɗauka, ba shi nan ba shi can, kasuwanni ne, tituna ne, unguwanni ne, lungu-lungu, yana kiran mutane, yana isar musu da saƙon Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya fuskanci cutarwa iri-iri daga mutane mabambanta. An jefe shi da duwatsu, an watsa masa ƙasa a kansa, amma duka bai damu, bai sa ya yi wato sanyi ko ya ja da baya ba. A duka waɗannan abubuwan ma ƙara sanya shi ya jajirce ya ci gaba da isar da wannan saƙon ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga wani yanayin da mala'iku suna jin kunyan masu haɗa fuska da shi saboda irin yadda girman da yake da shi a gurinsu. Amma ga wasu mutane tsiraru masu ƙeƙasasshiyar zukata sun jefe shi, sun cutar da shi, suna mishi izgilanci. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa sanya ya yi ƙasa a gwiwa wurin isar da saƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya yana ba shi umarni da cewa ya gargaɗi 'yan uwansa waɗanda suke na kusa, wa anzir ashiratakal aqrabin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara makusantansa a gida-gida, dangi-dangi, sallallahu alaihi wasallam yake cewa da su bayan ya hau dutse, yake ce, shin kuna ganin idan da zan ba ku labarin cewa ga wasu dawakai can na mayaƙa sun yi muku tsinke suna so su auka muku, za ku gasgata ni? Suna ta bayan wancan dutsen. Sai suka ce ƙwarai kuwa, saboda ai ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa to kuwa ku sani ni ina yin muku gargaɗi, akwai azaba mai tsanani da zai iya fuskantar ku a gaba idan ba ku yi imani ba. Lokacin da ya faɗi wannan maganan, wurin kowa ya yi shiru, babu wanda ya iya magana, kai ka ce dukansu sun zama duwatsu. Babu wanda ya amsa masa koda da kalma ɗaya ne, ina ma a ce sun yi magana. Banda Abu Lahabi, wanda shi ne ya faɗi magana mara daɗi, ya kocewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tabballak, dama saboda haka ka tara mu. Mutane suka watse ba tare da kowa ya ce komai ba. Haka fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da tsarin kira zuwa ga Allah, haka ya tsaya tsayin daka domin isar ma mutane da wannan saƙon. Idan Allah ya kai mu a darasi na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzane, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a rage son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.